Mana halin mu Allah ka sai Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankula Najeriya. Allah ka shirya mana shugabanninmu na cikin gida Najeriya. Allah ka shirya mana malamanmu na cikin gida Najeriya, kuma Allah ka shirya mana talakawan Najeriya. Allah ka shirya mana kai wancan wancan ne ku zo mu haɗa kai mu kwaci yancin ƙasar nan, al'amari ya kwaɓe. Mutum baya yi sai da mutum, haka Allah Ubangiji ya yi ko a ƙasa a duniya. Saboda haka Allah ka agaza mana, ka agaza mana ba dan halin mu ba, ka jaddada mana imani. Ana cikin yin dambe wasu goma suka sa riga. Ba ta yi dambe ba, yan dambe ku gyara wannan halayen banzan da kuke yi a wannan gida.
Ba faɗuwa shirme ne.
Don kuwa gani yana kashe wannan ₦1,000 yana shigowa, wahala yake yana samun kuɗin, yana shigowa ya zo ya dambe dan ya kalli dambe. To ba laifin su motan ba ne a yanzu, akwai yanci daga ɓangaren yan dambe ne. Saboda haka duk wanda ya kare mana akwai yanci irin na rana ita yau ana cikin dambe ya ɗauki riga ya sa riga. To saboda haka ko duniya yake rushe ba za a ƙara ba. To saboda haka ga damban nan, ga damban nan. Ai abin da ya sa ka san sun yi akwai yanci da nan. Ana cikin yin dambe, ka ne dambe suka ga suka sa riga ɓangaren arewa. Uban da ya kara sa riga ma zai ce wasu a yau. Dan dina ka da asiri wani yana gaban ka, in ka kai tambaya wani yana gaban ka. In ba ka da hankali wani ya fi dambe. Yawa. Duk da ka shigowa ba wani yana gaban ka. Saboda haka wannan ba za ka kare mana akwai irin wannan karan ba. In dai ba ta idan ba, kan wanda ya kara ɗaukar riga nan dan bai sa riga a jikinsa. Zai samu matsala wallahi. Muna kai. Ka ji ko? Za mu lega da za mu samu kuɗi yanzu.
Ina ba lafiya.
Za su daga. Eh.
Sai ya ga amar
Kai garkon bago Musan Kaduna.
Ya hawa da masa sai godiya na ta masa ya ne Sardauna matasa. Ɗan ƙasa ba ya ta.
An rantsar da su.
Ba sai ya
Nan bannan suna ɗauki ba dare. Targade kare Allah iki.
Ina ba ba ina Umar da tabbata Umar na guri. Ina ga ga na ga kai ga da kasa mai bani na ga ba Allah ta kai
Wanga dan bai yi wa wuta ne daga kun ƙarshen kula ba ba gani.
ban zai ke zai
Idan bai yi wa wuta ne yau ya zaka.
A'a, ba ga
Allah Allah.
Ana kai gari kai ɗaya.
To shi ne na gadan bana. Yau za a kaddamar da wannan babban haska wannan shirye-shiryen fina-finai da suke a silima bayan wannan sanar maraba. Za a ɗauki ba da ni akan wannan hudodi a yau duka abin da ya kai sallah azhar ne ina gani har abin da ya kai ƙarfe 12 za a yi wannan aikin zuwa ƙarfe 1 na sinima a da maraba. Akwai saboda haka Alinu yana a garin nan, ya kwana a garin nan. Alinu yau za su kaddamar da wannan abubuwan, kuma dama duk wanda yake shiga gidan dirama nan namu yana jin ana tallata wannan hidimomin da za a yi a garin Maraba da kewaye. Yawa, a dawo nan, a dawo nan waje ka tabbata shi ka tayi waje ku fito da yake mara kai wannan irin dabba da Allah.
Da Allah ke zaɓa Allah ke
Kama kula da wasu kamar ana shan kowace
Allah ke
an ban girki mu da Allah kula ta mana. Bagon garkuwar Musa Kaduna ga shi a tana kujera a zaune.
Dare a huta da gudu ko ba da gudu ya ƙare. Wallahi ni kaɗan nake, ba ni san a bani kaɗan, na fi so a bani babban nama, ina bugu ina hutawa, amma a da. Na riga na faɗa ma baba. Wallahi komai lokaci ne, wai waye ban buge ba, wa kake so in ce ma ne?
Kai zaki.
Wai waye rage? Babu kowa sai da ya faɗi kafin nan Allah ya sa tsohuwa ta ce kwano.
Ale, kowa addu'a iyaye ya kaso. Iwa mana sana'a ya zama dole dan kamar iya.
To, dan damban iska suke naushi, ba sa naushin mutum.
Ba su da shi nan kura.
Ai lissafi ne malam, in ya ƙwace ma an kifta kai.
Wai ka bace ba yan sanda.
Doron wannan kai. Na riga na faɗa ma wallahi yan damba a je a yi training. Yan damba ku yi ladabi, ku yi training, ku yi ladabi, ku bi manya.
Wai ka bace hai.
Ku ware wa kanku kwata-kwace, ku daina bacci.
Wai ka wai ina bi jango.
Ai Jango ba Kano ba ne ya faɗi, shagon Abu Malumfashi ya faɗi.
Kai gare.
Ai yan Kabiru ba hagon horo ya faɗi.
Wai wa saura.
Wa ya rage to?
Wa saura. Zaki lokacin ka babu gagarar
Garkuwa bagon Musa ya faɗi, Uzur ya faɗi. Garkuwa bagon Musa ya faɗi.
Kai mugu.
Na riga na faɗa ba bagon Manta ya faɗi, Bole Bole ya faɗi, bagon Sanin Kurna ya faɗi. Shagon Sawun Kura ya faɗi.
Kai kuna da shi
Ɗan tukulla shagon Tupac ya faɗi.
Kai gare.
Shagon Alazai ya faɗi.
Wai na ina garkuwar ɗan Kaduna.
Sani mai kifi ya faɗi. Garkuwar 'yan Kaduna ya faɗi, ya kai sa idan Allah in bari.
Bawa ina abban da ba shi rana ne.
Hannuna ya kan raba ni da yaro, hannuna ya kan raba ni da ƙato. Bagon Abba ya faɗi.
Ka san horo ya ce ya
Ka san a tuba a dawo ba firawal ba sai arewa kudu in aka tuba an tuba.
Ka san horo ya tuba ga dambe.
Wallahi,
Yana biye kiɗin da haɗu Allah sai ga ya dawo ruwa ɗan ba da shirya ba.
ai sai ba hana shi aka ba, shi ya hana kanshi. Ni ma da ni na hana kaina, ai da tuni na ci uwar wasu. Ai hana da aka yi, ai dokar tsohuwa ce ai. Ai na riga na wallahi da doka ta ce tuni na haba.
Ale, za mu bi ta da addu'a.
Kai ni ba kana gani na ka san da ƙarfi na ba tsufa ba wallahi.
Ale, tsohuwa za mu bi ta da addu'a.
Kai kana gani na dan burau.
Mu bi ta da yasin. Sai ka tashi ta yi kuma da banka.
Wallahi an mata yasin ɗin nan ta fi dubu. Tsohuwa ta ce kana dan ba ni ba kai, in kai Allah ya isa tsakanin na da kai har abada ban yafe ma ba. Kaga ko dole in bi tsohuwa. Ka san a maka doka ka jawo shi sai iyaye in ka ba a hankali alheri.
‘Yan gwara ku girgiza mana fata hili. Haka, ku girgiza mana turaye na. Aiwa!
Ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.